Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa, barkanmu da warhaka. A gurguje ina so na yi na miƙa wata ƙoƙon bara, ko in ce wani ƙoƙon bara ga 'yan uwa masoya da kuma 'yan uwanmu da iyayenmu shugabanni na wannan al'umma tamu na ɓangaren addinin Musulunci, wato malamai. Alal haƙiƙa abubuwa sun faru a cikin ƙarƙashin wannan masana'anta tamu, wanda wani ɗanmu daga ciki ya bayyana wasu zantuttuka da ya je ya faɗa, wasu furuci da ya yi a gaban hukumar Hisba, wanda abubuwan nan shi a tunaninsa ne ya kamata ya yi wa'innan maganganu, kuma shi ya san hujjojin da yake da su, shi kuma ya san dalilansa na ɗan waɗannan maganganu. To, ba za mu ce komai ba, iyakaci mu ɗauki hanyoyi na yadda za mu gani idan waɗannan kurakuran akwai su a cikin wannan masana'anta tamu, ko kuma akwai masu yi an san su sun fito fili, to insha Allahu a ƙungiyance da kuma jagoranci na iyayen wannan masana'anta muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za a yi wannan abu ya zamana an kauda wannan matsala in akwai ta, in an samu hujjoji kuma ya faru an nuna waɗanda suke yin waɗannan abubuwa. Yan adam ne mu, ba za mu ce ba za mu saba wa Allah ba, ko kuma ba a saban Allah a cikin yankin da muke na al'ummar da muke ciki. Kuma wannan abu ba wani abu ba ne da ya kamata mu ɗauke shi do or die mai rigingimu a kai. Amma muna kira ga 'yan uwa iyaye, jagororinmu malamai. Na ga wasu sun fara saka bakinsu a cikin abin da bai shafe su ba. Abin da ya sa muka ce bai shafe su ba, abu ne da ya shafi masana'antarmu, kuma ɗan cikinmu ne ya fito ya faɗa. Ba a cikinsu ba ne wani ya gani ko a cikin wata al'umma, wasu yankin wasu mutane, a cikin Kannywood ne ya faɗa. Ruwanmu ne a cikin mu zauna mu tantance mutanen da suke wannan abu in ya kawo hujja ko ya nuna mana su. To dan Allah dan Annabi, cikin girmamawa, dan Allah iyayenmu malamai, ku fitar da bakinku daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku yi nasiha, kar ku yi wa'azi, kar ku yi karatu akan abin da Allah ya haramta da wanda Allah ya dora wa musulmi su yi, ya kallafa musu na ibada ba. Amma wannan abin tun da babu hujja, bai nuna masu yi ba, faɗa ya ikirari ya yi furta, muna roƙon malamai waɗanda suka fara sa bakinsu don Allah su ja girmansu su fita daga cikin wannan magana. Saboda babu wani ɗan fim da suka taɓa ganin ya buɗe baki ya saka musu a cikin abubuwansu da ya shafi matsalolinsu na malamai. Duk iya rigingimun da ake na malamai shekara da shekaru, na bambancin ɗariƙu, na bambancin aƙida, na rigingimu tsakanin a cikin aƙida ɗaya ma, wannan malamin ya ƙasƙantar da wannan, wannan ya nuna kuskuren wannan, wannan ya ƙaryata wannan, na ƙasa ya zagi na sama da sunan da'awa, babu ɗan fim da ya taɓa sa bakinsa. Dan Allah dan Annabi, with due respect, dan Allah ku fita daga cikin maganan nan. Ba mu ce kar ku faɗa wa mutane Allah ya ce Annabi ya ce ba, shi muke nufi ba. Abu ne da ya shafe mu, ku ƙyale mu mai maganin matsalar mu. Amma wasu sun fara ɗaukar abin suna juya shi, suna so su karɓi faɗan ya zama kamar wani faɗa ne wanda su suke ganin za su shiga. To dan Allah dan Annabi, with due respect, dan Allah malaman nan ku yi haƙuri da maganan nan, ku fita daga cikinta. Kada mu kai yaranmu su fita wata hanya suna mayarwa da wani mutum raddi, kuma a zo a ce an yi musu rashin kunya. Jama'a al'umma, ku da wannan abu ba hurbinku ba ne, dan Allah. Abu ne da ɗan cikinmu wani ya faɗe shi, mu muna ɗaukarsa a matsayin ƙazafi ma, domin har yanzu ya bar mu cikin kokwanto dan bai ce wane da wane ba. Don haka an sa wa wasu zargi wasu abubuwa. To irin waɗannan abubuwa ne da hukuma ko kotu ko al'umma ko kuma mu a shugabannin masana'antar za a kirawo shi a zauna da shi ya kawo yadda za a yi a gyara wannan matsaloli. Amma wasu malamai sun fara hawa mumbari A wajen da suke karatuttukansu suna ɗaukar magana, suna so su mai da ita issue faɗan abin da ya shafe su. Ba huruminku ba ne, ba abin da ya shafe ku ba ne. Ku je ku ji abin da yake gabanku na harkokinku, tsakaninku na aƙidu da bambance-bambancenku na addini. Wannan ɓangare ne na harkar sana'armu da muke ta fim. Mu 'yan fim ne, ba ma da na sani ko ba mu ce ba 'yan fim ba ne mu. Kuma mu ya jefa da waɗannan kalmomi. Don Allah, don Annabi, malaman nan, ku fitar da bakinku, domin abin da ya sa muka faɗa, hukuma ta shaida, yaranmu sun fara hasala, muna tattare su, sun fara fita daga cikin control ɗinmu. Idan wani malami ya fita wata magana, wasu yara suka yi masa raddi, to al'umma da hukuma ku zama shaida, kada fa a zo a ce sun yi musu rashin kunya. Dan magana ta Allah, ba hurumin su ba ne. Su sa ido su gani. Idan abin nan an kawo shaidu, ya tabbata, an fito da mutum, hukuma ce, shari'a ce, akwai kotun musulunci, ta yi masa haddi, ta yi masa wanda suke wannan abu hukunci a matsayin mu na musulmai. In wata hukuma ce ta shafi constitution na ƙasa, inda aka kama da laifi, a yi hukunci a matsayin dokar ƙasa. Amma wasu mutane suna nuna mana ƙiyayya. Lokacin da ya faɗi abin nan fa, ya kirawo sunan waɗanda suke ɓata yaranmu 'yan siyasa, ya kirawo su a ciki, duk ya faɗi waɗanda suke ɗaukar su, amma ba wani malami da yake ta'aliki akan wannan abin, sai ta'alikin jefa mana kalmomi masu ciwo na abin da aka zarge mu da shi. To dan Allah, dan Annabi, ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah, muna kira ga iyayenmu malamai, ku fita daga cikin maganar nan. Dan Allah, ku fita daga cikin maganar nan, ku ƙyale mu da abin da ya dame mu, mu nemo matsalar inda take. In ta bayyana, ta fita ƙarara, gashi ya faru, kuna da hujjar da za ku yi duk karatun da za ku yi akai, ko kuma hukuncin da duk ya kamata kotun musulunci ta yi ta yi. In kotu aka kai, ba kotun musulunci ba, waɗanda aka kama da hujja, ko constitution na ƙasa zai ba da doka da ba da hukuncin da ya kamata. Kuma kar a juya mana zance a ce mun ce kada malamai su faɗi gaskiya, ba haka muke nufi ba. Ya yi wuri ku shiga abin da ba ku da hujja a kai. Ba ku da hujja, wani ne kawai ya jefa magana ra'ayinsa. In ma yana faruwa, in ma baya faruwa, bata fito ba yanzu tukuna, sai an binciko. In hukuma ce muka kai, in kotu ce, in menene, in a tsakaninmu ne za mu zauna mu binciko mutanen nan. In dai har yana faruwan, zai fito fili. To dan Allah muna kira, dan Allah iyaye mu malamai, ku fitar da bakin ku daga ciki. Dan Allah ku yi karatutukan da suke gaban ku tukuna. In wannan abu ya bayyana, to ruwan ku ne, ku yi ta'aliki. Akwai abin da ya fito aka samu proof a cikin mu da kuka yi magana, ba mu ce komai ba. Kuma ba a cikin mu ba kaɗai, duk yankin al'ummar da suke nahiyar ƙasar nan, kowane rukuni, kowace al'umma, ba irin saɓan da ba sa yi, babu kuma inda ba su da nasu laifin. Amma mu ne da ba mu da gata, mu 'ya'yan talakawa ne, mu ne ba mu isa mu yi wani abu ba, ai mana wani abu mu yi magana. Duk wanda aka taka a ƙasar nan yana da bakin magana, banda ɗan fim, musamman a jihar Kano. To dan Allah, dan Annabi, ku fitar da bakin ku. Dan Allah, wallahi ba ma son rigima, ba ma son ƙananan maganganu tsakaninmu da malamai, kuma ba ma so abin ya fi ƙarfinmu, yaranmu su fita ta ƙarƙashin ƙasa tono je suna wasu maganganu, a zo kuma ana jifanmu da cewa mun wa malamai rashin kunya. Dan Allah muna roƙo, dan Allah. Wassalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. So ga wani sabon mining da ake a waya, baka sa ko sisi ba kuma ka samu kuɗi, mai suna ai. So idan ka haɗu da wannan bidiyon, kai ƙoƙari ka shiga ka je ka buɗe, kuma zan nuna muku yadda ake buɗe shi. Idan ma a YouTube ma in sun goge shi, a nan TikTok, ka tafi kan Facebook ɗina, zaka ga link ɗin, ka je ka danna. Ka je ka danna kuma ka kalli bidiyo yadda ake buɗe shi. Sannan akwai giveaway da suke badawa kyauta na Ethereum da kuma wani coins mai suna ESC. So kuma shi wani ai din, kamar yadda kaga TikTok ake sa bidiyo, shi ma ana sa bidiyo, a kalli bidiyo a biya ka kuɗi. Kuma sannan ana ba da kyauta na giveaway na Ethereum. Sannan kuma idan har mining ana yi, za ka yi mining kuma a baka kuɗinka kuma ka cire. Saboda bari ga muku wani abu, mun shigo web 3.0. Gaskiya web 3 bala'i ne. Wannan point zero ɗin da ce bala'i ne, shine ya bamu damar cewa kana mining, kana cire kuɗinka, kana kashewa, baka sa ko sisi ba kuma ka samu kuɗi. Dan haka wannan dama ce, kai gaggawa ta kowa ya gaggawa ka je ka buɗe. Kuma wannan bidiyon ina so ku mun share din shi dan ƴan uwa na Hausawa na duk duniya su shigo cikin wannan harkar. Da waye ka za ka yi, ko sisi ba za ka sa ba. Duk wanda ka ya zo ya kama na ba ya ce sa kuɗi ka samu kuɗi, wannan abin raba da shi, shirme ne.
Yawwa.
Da farko idan ka danna link ɗin, zai kai ka cikin Play Store inda zaka yi downloading ɗin shi a Android. Zaka creating ɗin, zaka sa email ɗinka a nan wajen, sannan zaka sa password ɗinka, sannan kakka manta sai ka gama sa komai da komai zaka danna wajen sending code, za su tura maka da code, ka ɗauko a email ɗinka ka zo ka sa. A screenshot na uku ga waɗanda da na sa arrow ɗin nan, ka zo ka danna nan wajen. Kuna ganin wajen? Gashi nan. A screenshot na huɗu kuma ka zo ka danna get for free ɗin nan, ka zo ka danna wajen nan, nan wajen. Yawwa, mun shigo na biyar, sai ka zo ka shigo ka danna wajen open now. Open mene? Open now. Sai kuma nan wajen ba screenshot na shida, sai dai na bakwai. Gashi nan group ɗin nan zaka zo ka shiga. Yawwa, mun zo screenshot na ina? Na takwas. Wannan na takwas ɗin nan wajen zaka
Kada ku manta, zaka fara danna mene? Zaka fara danna NFT ɗin nan. Gashi nan na sa arrow a wajen. Bayan ka danna shi zai fito a can sama, gashi nan, sai ka zo ka danna confirm.
Yawwa, kana danna confirm shikenan. Bayan awa ɗaya kuma zaka zo ka ƙara yi. In kun duba ga can za ga 1 hour a nan, one da kuma h 1 hour kenan. So bayan duk awa ɗaya zaka zo ka dinga yi. Da Allah ku dage ku wannan abin fa, ku dage ku wannan. Akwai magi, akwai giveaway gashi nan na Ethereum da suke badawa. Kun gan shi nan, gashi nan Ethereum da kuma wani coins ɗinsu mai suna menene, ECA ESC. So duk ya kamata mu dage da Allah mu
To ku duba da kyau gani. Kun ga nan wajen, gashi nan, nan wajen in ka zo home sai ka zo ka danna wannan, gashi nan, kun gan shi. Wannan giveaway ne suke badawa. So kakkai wasa da wannan damar. Idan kun duba da kyau kun ga wasu lambobi suna tafiya, gashi nan, Ethereum ne suke bada giveaway da kuma wani token mai suna ESC. So wannan dama ce a gare mu mu dage mu zo mu mining din. Kuma ana sa bidiyo, har bidiyo ma za ka iya sawa. Ana sa bidiyo kamar daga TikTok. Wannan zai kashe wa TikTok kasuwa sosai ma kuwa, zai kashe wa TikTok kasuwa da YouTube. Allah, ana ba da kyautar Ethereum. Kai, inna lillahi, gaskiya Web3 bala'i ne. Web 3.0, wannan point zero ɗin fa bala'i ne fa. Ita wannan point ɗin nan tana da amfani da kada an ce point zero. Wannan point ɗin ita ce ta bamu dama kana mining kana cin kuɗi, baka sa ko sisi ba kuma ka ci kuɗi.